إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Kamar yadda bayani ya gabata a waccar huɗuba ta satin da ya wuce da ma wacce take biye mata, can za mu yi bayani akan abin da ya shafi kakkasuwa na bid'a da kakkasuwa na kafurci da shirka da munafurci da zalunci. Muka ce za mu yi, sai wasu abubuwa suka taso ba mu yi ba. Insha Allah yau da mu gabatar. Da farko abin da ya kamata mu sani shine cewa akwai istilahat akan abin da ya shafi kakkasuwan bid'a. Waɗannan istilahat akwai waɗanda sun dace da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sun kuma sun dace da maganganun salaf as-salih, wato magabata na ƙwarai. Amma kuma akwai istilahat wanda ya saba ma hadisi, ya saba wa maganganun magabatanmu na ƙwarai. To su waɗanda muke so mu bayyana wa al'umma don su fahimta. Wallahi kullum ƙoƙarin da muke yi shine mu ɗora mutane akan daidai, kuma Allah ya san wannan ita ce manufarmu. Bayan wannan ba mu da wata manufa bayan wannan. In wani ya je wani fassara bayan wannan kuma ya rage nasa. Wallahu hasibuna. Wannan istilahat kamar da na faɗa, akwai waɗanda sun dace da Ƙur'ani, hadisi, maganganun magabata, akwai kuma waɗanda sun saba. Kamar da waɗansu malamai suke cewa la mashahata fil istilah, cewa babu wani abun ɗaga murya ko jijiyan waya akan abin da ya shafi istilahi. Eh, haka ne. Idan istilahi ɗin bai ci karo da Qur'ani da hadisi ba, ba matsala. Idan istilahi ɗin bai ci karo da maganganun magabata ba, ba matsala. Wannan ƙa'ida daidai ne, la mashahata fil istilah. Ba jijiyan wuya, ba faɗa, ba hanci ne, ba rikici akan istilahi. To da farko me istilahi ne? Menene istilahi? Istilahi shine wani siyaki da aka yi shi don a fahimci wani abu, wata ibara, wata jumla da aka ƙirƙire ta don a wayar da kan mutane su fahimci wannan abun da ake so a fahimta, shine ake ce masa istilahi. Sai za ake cewa likulli qaumin istilah, kowane mutane suna da istilahi. In ka samu likitoci suna da istilahin su, lauyoyi suna da shi, engineers suna da su, mawaka suna da shi, 'yan kasuwa suna da shi, manoma, kowane mutane ka samu akwai istilahin da suka faɗi abu, to wanda yake wannan sana'an ya san me suke nufi a kai. Wannan shi ake ce menene istilahi. Akwai wanda bai gane kalma ta istilahi ba? Sai sa waɗansu malamai suna so su yi bayanin wata jumla, maimakon su ce istilahi sai su ce shar'an, a shari'a. To bayanin da su yi a shari'a ɗin nan shine bayani na me? Na istilahi ɗin. To kaga idan an yi wani istilahi in ya saba ma shari'a, to ai dole dole a kore shi, dole kuma a yi ja in ja, dole kuma a yi hanci ne. Dan mu ba za mu bari wani istilahi da waɗansu mutane suka yi, musamman 'yan bid'a suna da istilahati nasu, 'yan bid'a suna da shi, wani istilahi ɗin kuma da shi suke rusa sunna. To kaga mu a irin wani istilahi na 'yan bid'a ba za a ce la mushati fil istilah, ba zai yiwu ba. Mu barka ka rusa sunna da wani istilahi naka da ka kirkiro, a ba zai yiwu ba. Saboda hakan nan idan na zo bayani akan bid'a zan faɗi wani istilahat ɗin da yawa, mu ga wanne ne ya dace da shari'a, wanne ne bai dace da shari'a ba. Yanzu bari mu fara da kafurci da shirka. Al-kufuru Yanqasimu ila qismaini: kufrun akbar wa kufrun asgar. Akwai kafirci ƙarami, akwai kafirci babba. Al-kufr al-akbar huwa alladhi yukhriju sahibahu min al-milla, ay min al-islam. Kafirci babba shine ke fitar da mai shi daga musulunci, ya zama ba musulmi ba. A lokacin ko yayi sallah ko yayi azumi, duk abin da ya a banza ne in ya zama kafiri. Al-kufr al-asgar huwa diddul akbar, ay la yukhriju sahibahu min al-milla. Shi ƙaramin kafirci bai fitar da mai shi daga musulunci, sai dai ya zanto asi, mai laifi ko fasik, amma ba da ce masa kafiri wadda matarsa idan ita musulma ne ta haramta a gare shi, kuma ya haramta a binne shi a makabartar musulmi, kuma ya haramta a fara masa sallama, kuma ya haramta a ci gadonsa ko ya ci gado, da sauran hukunce-hukuncen da suke biyowa bayan kafiri akan kafiri. Shi ƙaramin kafirci ba mutum wannan hukunci din. To da farko ya kamata mu sani abin da yasa na fara da kafirci, domin shine asal. Duk waɗannan abubuwan ka tattara su, da shirka ɗin, da munafurcin, da bid'an take kaiwa ga kafircin, don ka tattara su duk kafircin ne, duk kafircin ne. Wato kenan al-kufr huwa al-am, ya haɗe su duk gabaki ɗaya. In mutum ya munafurci babba ya zama kafiri, in yayi shirka babba ya zama kafiri, in yayi zalunci babba ya zama kafiri, in yayi bid'a wadda ta fitar da shi daga musulunci ya zama kafiri. Haka nan al-kufru a ammu, kafirci shi ya game komai da komai. Don ƙarshen shirka ta mai da shi menene? Kafiri. Ƙarshen munafurci mai da shi menene? Kafiri. Ƙarshen bid'a in ta girma ta mai da shi menene? Kafiri. Don haka nan kalman kafirci ita ce, da haka sai na fara da ita. Kuka ce to kafirci ne ya kasu kashi biyu. Akwai kafirci ƙarami, akwai babba. Kafirci babba shine mai shi yakan bar da'ira, cycle na musulunci, ya fita waje, ya ce beyond the border, ya tsallaka iyaka. An fahimci wannan? Wanda shine duk wata mu'amalar da ake yi da musulmi ba a yi da shi in mutum ya zama kafiri. Ƙaryata Allah misali, ƙaryata manzon Allah, tofa yawu a Ƙur'ani, ko majina a Ƙur'ani, da sai saura, ko ƙin yadda da risalar manzon Allah, ko ƙin yadda da wani abu da cikin rukunan musulunci, ya ce bai yadda sallah wajibi ba ne, ya zama kafiri. Ko da ya ce la ilaha illallah, ya ce bai yadda azumi farilla ba ne, ko rukun cikin, ya zama kafiri. Ko ya ce zakka ba farilla ba ne, ya zama kafiri. Ko ya ce a haji ba farilla ba ne, ya zama kafiri. Ya karyata dai wani abun ma'alumi min addini bid darura, wani abun da sananne a musulunci ya karyata, ya zama kafiri. Sai sa aka yi babi na ridda. Akwai abubuwa sama da 100 wanda suke mai da mutum ya zama kafiri. Amma irin su ra'asul jarima suna cewa in kace la ilaha illallah ba da kuma ka zama kafiri. Wannan ƙarya ce. Me yasa aka yi babin ridda? Wannan suna ɗaurewa mutum gindi ne duk ya je abubuwa na kafirci, don su nutsar da su cewa duk abin da yana nan a musulunci, ko ba ka suke ba ne? Wannan ƙarya ne. Me yasa a musulunci aka kawo hukuncin ridda? Manzo Allah ce man baddala dinahu faqtuluhu. Wanda ya ridda, manzo Allah ce ku kashe shi. Kenan akwai ridda. Saka wani ya zo ya ji cewa wai ba a ce musulmi mai la ilaha illallah ce ba a ce masa kafiri, sai dai bai abin kafircin ba. In bai yi ba kamar a ce masa kafiri, amma in yayi ba kafiri ne. Bittifaq al ulama kafiri ne. Musulunci ƙofa ne, ana shiga ana fita. Ko ba gane ba ne? Al-islamu babun, musulunci ƙofa ne, ana shiga ana fita. Akwai kalmomin da ka yi su nan take ka zama kafiri, kalmomi kawai. Kamar yanzu mutumin da yake cewa wallahi inda Allah zai ce iyayen manzon Allah suna wuta, wallahi ce sai ya yi masa tawaye. Faɗan wannan kalma kawai ya zama kafiri, dan bai yadda Allah yana da iko ba.
Bai yadda Allah yana hukunta abin da ya ga dama ba. Bai yadda Allah zai abin da zai iya bata masa rai ko bai ji daɗin sa ba. Wannan da faɗan wannan kalma kawai ya zama kafiri, dan ya walakanta Allah. Duk wani mulkin Allah ya ruguje shi. Bai yadda da fa'alu lima yuridu ba, bai yadda cewa ya fa'alu ma ya sha ba, bai yadda ba. Wannan kafiri ne. Ko ya yi azumi ko ya sallah banza ne, sai ya janye wannan kalma, ya san Allah ya wuce a gaya masa haka. Allah ya fi ƙarfin haka. Kuma Allah shine la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba a ce ma Allah don me in yayi abu, ba a ce ma Allah don me. Baka isa ba ka ce Allah don me. Kana ce ma Allah don me, ka zama kafiri, ka zama kafiri kuma baki. Sai ka yarda Allah mai cikakken iko ne, ba a musu da shi, ba a ja in ja da shi, ba a ce masa don me. La mu'aqqiba li hukumi. In Allah ya hukunci ba a gyara, haka yake. Saboda akwai kalmomin da mutum daga yayi su ya zama kafiri, ba wani kokonto kawai. Yawwa, mu je kafircin da bai fidda mutum daga kafirci, bai fidda mutum daga musulunci. Misalinsa shine akwai kufranul ashir. Kufranul ashir, kamar da manzo Allah ya ce ya ga mata da yawa a wuta. Manzo Allah, wata mata ta ce, ya Rasulullah, me ya kai mata wuta? Ya dinga gaya mata. Daga cike ya ce mata yakfurnal ashira, suna kafurce ma abokin zama, shine miji. Kaga wannan abin da ake nufi butulci, ba asalin kafurci ba, butulci. Yace za ka yi mata abu tsawon lokaci, in kun samu saɓani ta ce baka mata komai ba. Kaga wannan ai butulci ne, butulci ne. To wannan ba butulci ne na kafurce ma Allah ko kafurce ma manzon Allah ko kafurce ma shari'a da zai kai ta ga kafurci ba. A'a, ba shi ba ne. Da sauran abubuwan da manzon Allah ya kira su kafurci amma kuma ba kafurci ba. Misali kamar laya, man ta'allaka tamimatan faqad ashraka. Akwai bayanin malamai akan nan. Man halafa bi ghairi llahi faqad kafar. Wanda ya rantsuwa da wani wanda ba Allah ba ya kafurta. Wannan ba kafurci ne na ke fitarwa daga musulunci ba. In ka rantsa da wani wanda ba Allah ba, amma ka zama babban fasiki, ka yi laifi. Ba rantsuwa da kowa sai Allah. Me yasa? Manzo akwai lokacin da sahabbai suke cewa wal qa'bati, wal qa'bati. Sai Yahuda suka ce, to ai kuma mushrikai ne, kuma kafiran ne, gashi kuna rantsuwa da daki. Da manzo Allah ya ji haka sai ya ce ku ce wa rabbil ka'abati, ku ce kuna rantsuwa da ubangijin Ka'aba ba da Ka'aba ba. To amma manzo Allah bai ce su canja su saki kalmar shahada ba dan sun kafurta. Kaga ba su kafurta ba. An gane wannan? Ashe rantsuwa da wani wanda ba Allah ba babban laifi ne, amma ba dai kai mutum ga kafurci ba. An gane wannan? Kamar daura laya, ba mutum daga ya daura laya kawai da ce masa ya zama kafiri ba, a'a, sai ai masa wa'azi ya gyara. Ko bai kalmar shahada bai da na musulmi, daura laya babban laifi ne, babban laifi ne. Amma kawai ba daga mutum ya daura da ce, musamman ta Qur'ani, kawai daga mutum ya daura ce ya fita musulunci, a'a. Akwai suna nan da dama abubuwan da an ambace su kafirci, amma kuma menene? Ba kafirci ba ne. Misali, yaƙi tsakanin musulmi da musulmi ba kafirci ba ne. Kufaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, wala a bayana kuna yaƙan, wannan ba kafirci ba ne. Sahabbai sun yi yaƙe-yaƙe da yawa, ba da tauce musu kafiri. Ga kuma ayan da Allah ke طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. Zuwa ƙarshen aya dai. Allah ce idan ɗaifa group na musulmai suna faɗa, ku daidaita tsaka. Kuma gashi da yaƙi ya ce musu mu'mine, ce wa in ɗa'ifa fatani minal mu'minina, ga yaƙin kuma ya kira su mu'minai. Ashe yaƙi tsakanin musulmi ba kafirci ba ne, laifi ne babba, musulunci bai yadda ba. Izar taqal muslimani bi sayfayhima alqatil wal maqtul fi nar. Zala ce idan musulmi biyu suka haɗu suna gwagwarmaya suna faɗa, dukan su wuta za su tafi, da wanda aka kashe da wanda ya kisa duk za su tafi. Har ma wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, hadha alqatilu, wannan kamar san yayi laifi shi ya kisa, ma balul maqtulu, ma balul maqtul, shi wanda aka kashe ko me laifin sa? Manzo Allah ya ce wa huwa harisun ala qatl sahibi, shi ma yana kwadayin kashe dan uwansa ne, Dan uwansa ya riga shi ya kashe shi. A niyan kashe dan uwansa da shi zai sa tafi wuta. An fahimci wannan? A taƙaice dai kafirci kashi biyu ne. Akwai kafircin da ke fitarwa daga musulunci, akwai wanda sunansa butulci. Na musulmi na wani hadisi ma da manzo Allah ke cewa la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, kar ku zama kafirai a bayana kuna kan juna. Ai dalilin ma da yasa malamai suka ce manzo Allah ya kira shi kafirci saboda menene? Akwai butulci. Me butulci? Ƴan uwantaka ta musulunci da tsakaninmu da ni da kai. Ka buturce ma wannan, ka zo kana yaƙana, ko ni in zo ina yaƙanka. Kaga wannan ai akwai butulci. Dan almuslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, mu'minai yan uwan juna ne, ku dai tsakanin da me kuma da zuwa yaƙi? Ba yaƙi tsakanin musulmi da musulmi. Manzo Allah wanda aka ce yaƙa kafirai ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu, a wata ruwa ya ce hatta yashhadu an la ilaha illallah wa yuqimu salata wa yutu zakata wa idza fa'alu zalika asamu minni dima'uhum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. Haka manzo Allah ya faɗa. Wanda aka ce yaƙa kafirai ne ba musulmi ba. Dan yake musulmi ba mutumin kirki ba ne. Yawa, sai dan in kaga an yaƙi kuma bisa tawili ko ijtihadi kamar yadda na sabai gudana, wannan ba shine dan muka buɗo babin sai cinye mana lokaci, ba shine babin mu ba. Za mu zo wata rana mu ga meye matsayin yaƙin da sahabbai suka yi tsakanin Ali ibn Abi Talib da Muawiya, tsakanin Aisha da Ali ibn Abi Talib, tsakanin su Talha. Duk da mu ga ya wannan yaƙin yake, aka kashe ɗaruruka ko ma dubbai. Da mu zo mu yi magana kansa insha Allah. Wanda mun san ƴan Shi'a suna kawo shubha a kai, ƴan Shi'a suna kawo shubha, da mu zo mu yi bayani insha Allah. Yawa, za mu zo mu bayyana gaskiya kan al'amarin me ya faru, yawa, me dalilin yaƙin, me ya jawo shi, kuma ƙarshen yaƙin me ya kasance, kuma musulman duniya na Ahlus sunna ya suke ɗaukan wannan yaƙin a wurinsu. Shin wanda suke yaƙin da ce musu khawarij, akwai khawarij a cikin su ko babu? Duk za mu zo mu yi bayani insha Allah. Mu koma kan topic ɗinmu a gurguje. Idan an fahimci ma'anan kafurci, to za mu je na biyu, shirka. Yadda istilahi na kafurci yake, haka na shirka yake. Ashirku kismani, ai bi ma'ana ashirku naw'ani. Shirku naw'ani: naw'un yukhruju min al-milla wa naw'un la yukhruju min al-milla. Shirka nau'i biyu ne. Nau'i guda yakan mai da mutum ya zama kafiri mushriki, nau'i guda kuma bai mai da mutum, bai mai da shi kafiri, bai mai da shi mushriki, amma mai laifi ne. Kenan shirka akwai karama, akwai babba. Akwai shirkun akbar, akwai shirkun asgar. Akwai shirka babba, mai yin ta wannan ya shiga wuta ba zai taɓa fita ba. Shi irin wannan ne Allah yake cewa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Irin wannan shirka ne Allah ce kwata kwata a tatau faufau bai gafartawa mai shi. In ya mutu yana kai bai tuba ba, har ya mutu da ita, to ba gafara. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'ahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. La ya ce yadda al'amarin yake, duk wanda ya hada Allah da wani, Allah ya haramta masa shiga aljanna, ya haramta masa kwata-kwata bai taɓa shiga ba. To irin wannan shirka na babban shirka ake nufi, ba ƙaramar shirka ba. Yawwa, ba ƙaramar shirka ba. Kuma irin wannan shirkan ita ce shirkan mushrikan Makka, masu bautan gunki, masu bautan Lata, masu bautan Uzza, masu bautan Hubalu, masu bautan Manata, su ne wannan. Duk wanda ya mutu da irin wannan, ya mutu yana roƙon Allah, man mata yad'u min dunillahi dakhala nara. Haka manzo Allah, duk wanda ya mutu yana kiran wani wanda ba Allah ba zai shiga wuta. Waliyi ne, shehi ne, gausu ne, kutubi ne, watadu ne, wane ne, imamu ne, ko shugaban ka na ƙungiya, ka mutu kana kiransa wuta zaka tafi. Don shine aikin mushrikan Makka, kiran wani wanda ba Allah ba. Sai sa suka sanya gumaka 360 a ɗakin Kaaba. Lokacin da aka ci Makka da yaƙi, aka yi fatahu Makka, iza jaa nasrullahi wal fath, sahabbai suna rusa gumakan suna cewa wa qul jaa al haqq wa zaqa al batil innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo, ƙarya ta tattara, ta tattara nata nata ta gudu, ta tattara. Gaskiya ta zo, tauhidi, kada ta Allah, ƙarya shirka ta gudu. Aka yi gutsu su, aka watsar da abun banza. Ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Wannan shine wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Ci a yaƙe su mushrikai sai addini gaba ki ya zama Allah ake masa, shi kaɗai za a roƙa, shi kaɗai za a bauta ma. Saboda nan kafirci babba a shirka babba yakan mai shi a ce masa mushriki. In yayi azumi a banza, in yayi sallah a banza, in yayi haji a banza, in yayi duk abin da yayi wala sarfan wala adalan ba za a karɓa ba, sai ya dawo da'irar musulunci tukunna. Yawa malamai sun kawo su da yawa, ga sunan alistigasa, alisti'ana, in nazar li ghairillah, duk suna ciki. Al-khawf li ghairillah, duk ga sunan. Neman agajin wani wanda ba Allah ba, wanda kuma ba a nema sai wurin Allah, wanda ya zama kafiri. Wanda ya nemi gudumawa irin wanda ba a nema sai wurin Allah, ya nema wajen wani abun halitta, ya zama kafiri. Wanda ya yi bakace ma wani wanda ba Allah ba, ya zama kafiri. Ga sunan, ga sunan, bauta sun kuya ma gunki, sujjada ma wani, duk kafirci ne. La tasjudu lishamsi wala lil qamar. Ba sujjada ma rana, ba yi wata. To ka duba girman rana, ba mata sujjada, ya zaka je kai wa shehi sujjada? Daga lokacin da kai masa sujjada ka zama kafiri. Shi ma in yarda da sujjadan ya zama kafiri. Ana yin gaskiyar magana, ba wani ja in ja, ba kwana, ba zigza. Duk wanda ya sujjada ma wani ba bisa jahilci ba, to kafiri ne. In kuma bisa jahilci ne aka nuna masa, to ya tuba. Ba kayin ce ka ce jahilci ne baka sani ba, to an gaya mai ka tuba. Amma in ka tsaya kana ja in ja, kai kawai dama mukabir ne, mukabir wa mu'anid, mai fada da gaskiya ne, mutakabbiri. Allah ya sauwaka. Sai nau'in shirka na biyu, shirkul asgar, ƙaramin shirka, wadda hada wani da Allah ne, amma kuma ba shirka ne ta fitar daga musulunci ba. Kaman alhalfu da gairillah aw alhalf ma Allah. Kai rantsuwa da wani wadda ba Allah ba, wannan shirka ne ƙarami, bai mai da kai ga kafiri sai in ka halatta. Kamar ka ce ka rantsa da kabarin Dan Fodiyo, ko da rawanin sarkin garinku, ko da kabarin babanka, ko da aradu, duk wannan shirka ne. Amma nan take mutum ba zai zama ya fita daga musulunci, dai yayi babban laifi, ana buƙata ya maza ya tubai kuma ya rantsa da Allah. Irin su ma sha Allah wa sha fulan, da Allah ya so da wane ya so. A'a, wani ya zo ya ce, manzo Allah ya je wani yana cewa ma sha Allahu wa sha'a wa shi'ita. Sai manzo Allah ce aj'altani lillahi niddan, ka sanya ni zama kishiya ma Allah? Qul ma sha Allahu hada, ka ce da Allah ya so shi kadai. In Allah ya so ko ni ban so ba, abu zai kasance, in ji manzon Allah. Kai ka ji manya. Yace in Allah ya so ko ni ban so ba, abin da ya kasance. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Mashi'a ta Allah ne kawai, ba a hada shi da wani. To irin wannan in mutum ya subuta da baki yayi, ba a ce masa mushriki, sai dai a yi masa wa'azi, ce masa a'a, in Allah ya so kawai shine abu yake kasancewa, ko da wani bai so ba. An fahimci wannan? Yawwa, kamar riya, kamar riya. Manzo Allah ya ce iyyakum wa shirkul asgar, na muku gargaɗi ku nisanci ƙaramin shirka. Kila ya rasulullah, aka ce ya manzo Allah, man shirkul asgar? Qala ar-riya. Riya shirka ne. Kai abu don wani ya yabe ka, abun kuma ana yi don Allah ne. Kai abu don a ji sunanka, kuma abun ana yi don Allah ne, kai riya. Kana neman sakamako wurin Allah, kana ka neman sakamako wajen mutane, sakamakon shine ne yabo, jin sunanka. Ta ya bata maka wannan aikin. Amma ba da ce kuma dukkan ayyukanka da kai wanda baka yi riya ba, ba da ce duk sun ɓaci ba. Inda kafirci ne ko shirka ne, da duk sun ɓaci. Walau asharaku la habata anhum ma kanu ya'malun. Allah da ya kira annabawa, ya kira annabawa, ya ambaci sunansu, ya ce walau asharaku, da annabawan da su yi shirka, la habata anhum ma kanu ya'malun, da abin da suke da ya ɓaci. To ba irin wannan shirka ba ne, babban shirka ake nufi. Saboda haka riya shirka ce, amma ba ta kai mutum ya zama mushriki, ya zanto ya fita daga musulunci.
Saboda haka dai a taƙaice dai shirka kashi biyu ne. Akwai babba, akwai ƙarama. Babba takan fitar da mutum daga musulunci, ya zama tacaccen mushriki. Amma ƙarami ɗin takan mai da mutum fasiki, fajiri, mai laifi, asi, sai ya tuba tukunna. An fahimci wannan? To sai mu je az-zulmu. Az-zulmu zulmani. Az-zulm zulman. Zalunci kashi biyu ne. Wa bi ma'ana yanqasimu zulmu ila qismaini wa yatanawwa'u ila naw'aini. Zalunci kashi biyu ne. Akwai zulmun akbar, akwai kuma zulmun duna zulmin. Kenan shine menene? Az-zulmun asgar. Zalunci ƙarami, zalunci babba. Zalunci babba kafirci ne. Zalunci ƙarami ba kafirci ba ne. Wane ne zalunci babba? Shine ka ɗauki haƙƙin Allah ka bai ma wani abun halitta. Ka yi zalunci. Ya bunayya la tushrik billah, inna shirka la zulmun azim. Haka Luqman al-Hikima yake ga ma ɗansa. Yace ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, la tushrik billah, kar ka haɗa Allah da wani. Inna shirka, lalle kaga shirka, la zulmun azim, zalunci ne babba. Ka ɗauki haƙƙin Allah ka bai ma wani, ka yi zalunci, kai azzalumi ne, kuma ka zama kafiri a lokacin. Duk wanda ya ɗauki haƙƙin Allah ya bai ma wani cikin halittansa, wannan azzalumi ne, ya zama kafiri. Kamar yanzu muna kallo wanda suke ɗaukan haƙƙin Allah suke bai wa manzon Allah, ko ba haka ba ne? Ana roƙon Allah, ana roƙon manzon Allah, ko ba haka ba ne? Wasu ma da aka ce musu ba ni don Allah ba za su, amma aka ce ba ni don Rasulullah, ce gashi, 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 gashi. Eh, shi a wurinsa manzon Allah ma yafi Allah girma. A'udhu billahi, wannan kafirci ne. Ka nuna akwai wani sa'an Allah ko daidai da Allah ko sama da Allah, wannan kafirci ne, jahilci ne. Saboda karantar yan bid'a wannan abu ya yaɗu har aka mai da Allah dan aika. Ta ina aka mai da Allah dan aika? In fakiri ya zo yana bara, a bani dan ya Rasulullah, in ka bayar sai a ce to Allah ka kai gaban manzon Allah, Allah kai gaban annabi. Wai Allah ne dai kai gaban annabi, ya kai gaban annabi, Allah ya ɗauka kai gaban annabi. To aka kai gaban annabi yayi me? Ya saka maka? Wa yake sakamako? Wa yake sakamako? Wallahi tasirin karantar mushrikai a yan bidiya kasan sheka waɗannan abubuwa. Daga kai magana kun ce ai bai san annabi. Daga ka ce ba daidai sai bai san annabi. Ka ji ko? Wai da aka ce ma kai gaban annabi ma wai ba daidai ba ne. Na ji wani jahili wai an turo mu, wai kamar yana mai da man raddi ne. Farkon kalmar sai da na buɗe ni yana cewa ai an yi duniya da lahira dan manzon Allah ne. Na ce a jagob ne wannan, sai na rufe. Ta wani mai shirka saurare shi? Ya shi zaka saurare shi? Wanda ya ce an yi duniya da lahira dan manzon Allah ne, ina zaka samu wannan magana a littafi na addini? Wannan magana ta a littafi na addini aka same ta cewa an yi duniya da lahira dan manzon Allah ne, ina zaka same ta a littafi na addini? Sai da littafin tatsuniya ko Gizo da Koki, duk tatsuniya ce kuma. Amma littafi na addini ka zama ce an yi duniya da lahira dan manzon Allah, a ba za ka samu wannan ba, inda na addini ne. Sai dai wanda shedan ya rubuta. In kuma wani malami ya gani ya kawo, ba kame kame ba. Yawwa, yawwa. Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Haka Allah ya faɗa. Allah ce tsarki tabbata ga Allah wanda ke da iko bisa komai. Allazi khalaqal mauta wal hayata, wanda ya halicci rayuwa da mutuwa. Aka halice ka kenan, ka rayu ka mutu. Me yasa aka halice ba aka ba mu, aka sa rayuwa da mutuwa? Liyabluwakum, dai jarrabe mu. Ayyukum ahsanu amala, waye da kyakkyawan aiki, ya bauta ma Allah ko ya bauta ma wani? Shine yine hikimar. Ba dan Allah, ba dan duniya, ba dan manzon Allah ba. Sai yasa ma Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ban halicci da mutum da aljan ba sai don su bauta mini. Ba inda Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba dan manzon Allah ko duniya da lahira dan manzon Allah, babu wannan a karatu. In dai a karatu ne babu wannan. Inda Allah ya ce na halicci duniya da lahira don manzon Allah, ƙarya ne. Abinda Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa, ban halicci mutum da aljan ba illa liya'buduni, sai don su bauta mini. Shine hikima din, shine hikima. Amma kaji wani dan bidiya yana cewa ai ba halicci duniya da lahira sai don manzon Allah, wannan jahili ne. A yan bidiya ma ba duka suke faɗan haka ba, sai bakin jahili.
To wani yana ƙoƙarin min raddi akan maganar iyayen manzo Allah, yana faɗa ga na rufe shin haka, wani ai ɓata lokaci ne. Kaza akwai jahilcin ya kai jahilci, sauraron sa ma ɓata rai ne ma. Kawai ka rufe shi kawai ka wuce. Ba abokin magana ba ne. Allah ya sauwaka. A taƙaice zalunci kashi biyu ne. Akwai ƙarami, akwai babba. Babba shine ka ɗauki haƙƙin Allah ka bema wani. Me yasa ka kira shi zalunci, kafirci? Az-zulmu fil lugha wad'u shay'i fi ghairi mawdu'ihi. Wad'u shay'i fi ghairi mawdu'ihi aw wad'u shay'i fi ghairi muhallihi. Zalunci shine ka ɗauki abu ka saka shi ba a wurin zamansa ba, to ka zama azzalumi. In ka ƙwace gonan wani, ka ɗauki abu ka saka ba a wurin zamansa, ka dawo da shi wurinka, naka ne? Ka ƙwace kuɗin wani, ka dawo da shi a jihunka, naka ne? Ka yi zalunci. Ka kawo da shi ga mai shi na hakika, ko ba haka ba ne? To in ka ɗauki ibada daga wurin Allah ka kai ta wurin wani, ka zama azzalumi. Ka kawar da ibada ka kai ta inda bata cancanta ba. Ka yi bautan wanda bai cancanci a bauta masa ba, ka zama azzalumi, ka zama kafiri, mushriki. An fahimci wannan? To mu je zalunci na biyu. Zalunci na biyu shine ƙaramin zalunci. Zulmun duna zulm, haka Imam Buhari ya faɗa. Zulmun duna zulm, wato zaluncin da bai kai kafirci ba. Shine zulmul insani nafsi ko nafsa. Mutum ya zalunci kansa. Ka cutar da kanka da kanka, to ka zalunce shi, ka yi raɗansa, ka yi gulmansa, ka ci mutuncinsa, wannan ka zalunce shi, ka zalunce shi. To wannan ba za a ce kafurci ba, sai dai menene? Sabo ne, laifi ne ka zalunci dan uwanka. Dan manzo Allah ya ce fara wala tazalamu, kar ku zalunci kanku. Allah ya ce a hadisul qudusi, inni haramtu zulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharrama wala tazalamu. Allah ya ce na haramta ma kaina zalunci, to kuma kar ku zalunci junanku, kuma na haramta muku. To hakan nan ka zalunci mutum, ƙwace masa kuɗi, ƙwace masa mata, ƙwace masa gona, ƙwace masa gida, ƙwace masa abinci, dukansa, zaginsa, walakanta shi, wannan duk zalunci ne. Amma ba da in kai haka ba za ce maka ka zama kafiri ba, a ce in ka yi sallah a banza. A wannan kawai abin da za a yi don tashin kiyama, za a kwato masa daga cikin kyawawan ayyukanka a bashi. In kuma baka da kyawawan ayyuka, sai a ɗauko laifuffukansa sai a lafta maka tafi wuta saboda zaluncin da kai. An gane? Idan aka maka azaba gwargwadon zaluncin da kai, da ka tafi aljanna. Dan musulmi baya dawama a wuta, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. An fahimci wannan? Da haka dai a taƙaice, kamar yadda kafirci da mushrikanci suka kasu zuwa kashi biyu, shi ma ka zalunci. To sai mu je na uku, annifaq. Annifaq naw'ani, ai bi ma'ana yanqasimu annifaq ila qismaini. Munafurci aka su kashi biyu. Akwai nifaqun akbar, akwai nifaqun asgar. Akwai ƙaramin munafurci, akwai babban munafurci. Annifaqul akbar yukhriju sahibahu min al-milla ila al-kufr. Babban munafurci yakan fitar da mai shi daga da'irar musulunci ya kai shi da'irar kafirci. Shine irin kafirci su Abdullahi Ubay bin Salul, wanda aka samu suratul munafiqun akan su. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah ya ce manzo, idan munafikai suka zo wurinka, za su ce maka mun shaida kai manzon Allah ne, mun yarda da musulunci. Manzo Allah ya ce a ƙarya ƙarya suke. Allah ya san zuciyarsu, ba su yarda da musulunci ba, kafirai ne. To irin wannan kafirci shine ibtanul kufur wa izharul islam. To wannan yakan fitar da mai shi ya zama kafiri. Ka bayyana musulunci a baki, ka ɓoye kafirci a zuciya, kana cutar da musulunci, kana cutar da musulmai, wannan kafiri ne tsantsa, kafiri ne. Irinsu ne kuma innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Suna suke ƙasan ƙasan ƙasa, da kafirai da mushrikai ma suna saman su, su suna can ƙasa na wuta, ƙasan bakwai. Ya nuna maka da har abada ba za su fita ba. Kuma da su ne maza Allah ya dinga fama da waɗannan. Suna majalisinsa, da su za a je wajen yaƙi ma, in za a je sulhu ma za su bi manzon Allah, da su ake sallah ma, amma kafirai ne. Su cutar da manzon Allah, cutar da musulunci. In sun ga sirrin manzon Allah su je su bayyana, in sun ga alherinsa su ɓoye. To mu ma yanzu muna fama da irinsu, muna fama da irinsu, suna jikinmu. In sun ga alherinmu su ɓoye, In sun ga kuskuren mu, wani abu ma ba ma kuskure ba ne, su je su expanding ɗinsa, su faɗaɗa shi, su faɗaɗa shi don su soke mu, su kira ta waya kusu kusu su zage mu. Haka suke yi. Kuma a lokaci guda yana ce yana tare da kai, zai zo wurinka ma ku yi musafaha, zai zo wurinka ma ya nemi wani abu ka bashi. Amma munafiki ya je ci mutuncinka. Allah ma karya su, ta ba su ci nasara ba. Shekara 35 ba ke wannan gwagwarmaya, sun ci nasara? Duk wanda ya taso in aka jefar da shi, an wuce wurinsa. Daga ya taso aka jefar da shi, wala an gama da shi. Ba ka sake jin motsi kuma. Sau nawa ku ga nawa da jiyo ne nawa ne suka taso irin wannan? Kawai abin da ake so da mu mu yi haƙuri kawai. Innaman nasru ma'as sabar. Mu yi haƙuri kawai. Mu yi haƙuri. Manzo Allah dinga shan wahala da su. Ta kai manzo Allah sai ya yi tauriya, shine bauɗe. Saboda tsoron munafukai. In zai yi yamma sai fara yin gabar. Sai ya je sai zaga ta kudu ya yi yammansa, ko ya zaga ta arewa ya yi yammansa. Amma yana tafiya straight forward ya tafi haka. Munafukai su kuma za su zaga. Za su zaga shi a guje inda zai je su je ce musu to gashi nan yana zuwa, ku shirya. Ga adadinsu, ga makaminsu, ga ta inda za su zo, ku bullo musu. Sai manzo Allah yana tauriya. Bauɗe, kauce, ɓadda bami. Ka gane? Basarwa, tisgarwa. In zai yi gabar kuma sai yamma. Ya zago ta arewa sai gabas ɗinsa. Da dai hijira ma haka yi. Ta kusurwa suka fita ta bayan gida, gidan Abubakar. Sai suka fara yin yamma. Yadda suka zaga tukuna suka yi arewa. Saboda ya san da a bi su. Ya san da a bi shi. Ya san da a bi shi. To ai dama an ma sa raƙumi 100. An yi announcement, an yi shela. Duk wanda ya zo da manzon Allah, ko a raye ko a mace, ga raƙumi ya ɗauka, 100 ya ɗauka. Ba shi ne Suraka bin Malik har ya bi shi ba ne? Allah ya ce ƙasa kama raƙumin, kama dokinsa ta kama. Shi zai ci raƙumi 100. Banza ta ci banza. Banza ta ci banza. Banza ba ta samu ba. Sai a tashi a je gida. 'Yan sanda sun zo Dutsen Tanshi kenan. 'Yan sanda sun zo Dutsen Tanshi. Banza, yara suka kama waƙa. Banza ta ci banza. An zo a ci banza, banza ba ta samu ba. Sai a tashi a je gida. Tubur tubur aka koma. Da na dawo gida yara suke mun wannan waƙan, yara na. Yara gida suke waƙa sai ba da kaji waƙan da muka yi. Banza ta ci banza, an zo a ci banza, banza ba ta samu ba, sai a tashi a je gida. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Amin, amin. So, gaskiyar magana, kamar yadda muke faɗa, munafurci kashi biyu ne. Akwai ƙarami, akwai babba. An-nifaq al-akbar huwa an-nifaqul i'tiqadi lal amali. Munafurci na aƙida, ka ɓoye muna kafurci, ka bayyana musulunci a bakinka don a yadda da kai. Wa idza laqul ladhina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wallahu yastahzi'u bihim wa Allah yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Haka suke. Haka suke. In sun haɗu da ƴan uwansu kafirai mushrikai ce, a muna tare da ku. Ai mu da muka ce mu musulunta ma izgili muke musu. Ai muna tisga su ne don mu ji me za su faɗa. Haka suke. In suna tare da kai, suna tare da kai. Amma in sun bar wurinka, tab, wa iza sa'a kenan fil ardi, liyufsida fiha. Wa yuhlikal hars. Haka suke. In yana tare da kai, a malam Allah ga, ai malam, ai kai mujaddidi ne, ai kai namu ne, ai kai kaza, ai kai kaza, kai kaza. Yana barin gurinka, to harcensa a kanka bai da kyau. Harcensa a kanka bai da kyau. Bai da kyau. Amma kun san hikiman Allah? Ko ba daɗe ko ba jima Allah kan bayyana su. Wallahi yanzu ni da yawa na san munafukan da nake tare da su. Wallahi na san su. Kawai dai yadda manzo Allah ya zauna da su haka nake zama da su. Santsin takalminka zai kada kai. Santsin takalminka zai kada kai. Ina kallon ka. Duk abin da kake ina ji. Kuma nakan yi bincike. Ba kawai daga an ce malam ya ce a'a. Wallahi kafin ni ka ji na mutum zargi, sai na samu hanyoyi aƙalla biyar ko 10 akan mutum. Kaga mutane 10 za su haɗu su yi ƙarya ba.
Kuma wannan bai san da wannan ba. Balla ce haɗin baki na, balla ce tawaɗo ne. A da wannan labarin dai bayar, bai san wannan ya ba da labari irinsa ba. Je wani ya bugo min waya, yana gaya wani labari, sai ce aka muka gaya mu ma an gaya mini. Kaga da wancan da aka gaya mini ina kokonto, da wannan ya bugo ya faɗa ba exactly, sai ƙara mun ƙarfin me gwiwa. To kaga wani ya sake zuwa don ƙara ƙarfin gwiwa, in wani ya sake wa har za ta kai man yi yaƙini cewa wani ɗin nan munafiki ne. Ko gane ba ne? Manzala ya zauna da munafukai amma bai san su ba, amma yana ganin alamunsu. Sai radda Allah ya ce masa da wane da wane da wane munafukai ne, to sai samu yaƙini, sai samu yaƙini. Ya kira Huzaifa wanda ake ce masa sirrin nabi, ya kira shi gefe ya ce Huzaifa, da wane da wane da wane da wane da wane munafiki ne. Bilisib ya ambaci sunansu. To shikenan Umar radiyallahu anhu sai ya kira Huzaifa, ya ce Huzaifa, kai ne abokin sirrin manzon Allah, ya gaya maka sunan munafukai, mu ma ka gaya mana mana don mu guje. Sai ce a'a, da yana so ku sani da ya gaya muku, amma tun da ya keɓance ni, ni ko ba dan faɗi sirrin manzon Allah ba. Ka duba sirri. To har lokacin Umar ya zo shine shugaba, in an gaishe janaza ka san hana wala ta kuma ala, wala ta kuma ala menene, wala tusalli ala ahadin minhu mata abada, wala ta kuma ala qabri. An hana manzo Allah sallah munafiki, tunda an nuna masa su ya san su, kada ya sallah munafiki, kai kada ma ya je makabarta ma balle tsaya kan kabarin sa. Sai sa duk wani munafikin ya mutu manzo Allah dama ya sani, an ga masa wane ne bai zuwa. To ba manzo Allah ya rasu, Umar sai ya wata dabara. In aka ce wane ya mutu a garin Madina, sai ce ku je ku ga Huzaifa ya zo mu tafi. Da Huzaifa ya ki, kuma ya san lafiyarsa kada ce to shikenan ni ma ba zan je ba, ya san munafiki ne. Kaga dabaran da Umar yayi, ka san makabata suna da dabara, tunda da ya ƙi ga masa da baki, to ai dai gane. Ana cewa Umar ga janaza, ya ce to ku je ku ga Huzaifa ya zo mu tafi. Daga Huzaifa ya ce ai shi ba zai je ba, lafiyarsa kalau, ya lafiya kalau, to shikenan ni ma ba dan je ba, ku je ku binne dan uwanku. Saboda haka munafikai sun cutar da manzon Allah, suna da yawa. Kuma an fi gane munafukai lokacin jarrabawa, lokacin fitina. In fitina ta taso ko jarrabawa a zamanin manzon Allah, a lokacin ake gane munafukai, musamman lokacin yaƙi, lokacin mutuwa. Kaga su dinga ba da uzuri, inna biyutana aura, Allah ce wa ma hiya bi aura in yuriduna illa firara. Ce ai gidan mu ya manzon Allah, kai mana izini, babu tsaro, in muka tafi da kenan da a zo a kashe mana mata, za a kashe mana aya. Ƙarya suke yi, in yuriduna illa firara, gudu kawai suke, ba su zuwa ne, ba sa son zuwa ne kawai. Allah ya sauwaka. To mu je nifaqi na biyu ƙarami din, shine an-nifaq al-asgar, ƙaramin munafurci wadda la yukhriju sahibahu, bai fitar da ma'abocin wannan munafurci minan milla, daga musulunci. Shine nifaqul amali, munafurci na aiki ba na aqida ba. Kun san nifaqi kashi biyu ne, akwai itiqadi, akwai amali. To mun gama da itiqadi, shine na kafurci, to na amali muke magana, shine yin ƙarya a zance, cin amana, yaudara, fajircin ana faɗa. Manala ce alamatul munafiq salat, idza haddasa kadhaba. In yayi magana, duk lokacin da yayi magana to zaka samu yana ƙarya. Ko gane ba ne? Wa idza wa'ada akhlafa, in yayi alƙawari zai saba. Wa idza tumina khana, in an bashi amana zai ci. Wa idza khasama fajara, in kuna faɗa da shi zai maka fajirci, zai jefe ka abin da ma baka da shi saboda tsaban fajirci. To na alama ne na munafurci. Zai iya ce maka kai dan zina ne, zai iya ce maka kai barawo ne, zai iya ce kai dan fajircinsa kawai, shi abin da zuciyarsa ta raya masa sai ya lafta maka, bai tsoron Allah. To wani alama ne ta munafurci. Ba za a ce masa tacaccen munafiki ba, a alama ce. Duk wanda zai yi magana riƙa kirda don zai yi ƙarya, alama ne ta munafurci tare da shi. Ba za a ce tacaccen munafiki ba. In ka bashi amana zai ci. Da yanzu mutum ya ci amanan ka, ai ba za a ce ya zama kafiri ba. Dan yayi ƙarya zance, ba za a ce ya zama kafiri ba. Haka nan ƙarya a zance, saba alƙawari, yaudara, fajircin ana kusuma, wannan alama ce ta munafurci, alama ce, amma ba wai mutum sai in ya haɗa su gabaki ɗaya tukunna, to wannan ya zama tacaccen munafiki. Allah ka tsare mu. An gane wannan? Wannan shine bambanci tsakanin Munafurci ƙarami da babba. A guje, straight to the point, yanzu za mu je biɗa, nan ne faɗin kuma yake. Akwai istilahat da yawa da 'yan biɗa suka yi, barna ne. Da farko, istilahi wadda malaman duniya na Ahlus sunna suka yadda da shi shine biɗa ta kasu kashi biyu: albid'atu almukaffira wal biɗa ghayr almukaffira. Biɗan da take mai da shi mutum ya zama kafiri da wadda ba ta mai da mutum ya zama kafiri. Wace biɗa ne take mai da mutum ya zama kafiri? Shine duk biɗan da cikin ta akwai ƙaryata Allah ko ƙaryata manzon Allah ko ƙaryata musulunci. Yanzu mutum ya ce yana da wani abin da ya fi Ƙur'ani, wannan kafiri ne, dan ya ƙaryata Ƙur'ani. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira. Walau inda Allah yake cewa walau jamatul insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Qul in ijtama'atil jinnu wal insu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Allah ce da mutane da aljanu gabaki ɗayansu, farkonsu da ƙarshensu gaba ɗaya su haɗu su taimaka ma juna su zo da kwatankwacin wannan ƙur'ani ɗin, Allah ce ba za su iya ba. Sai sa mushrikan Makka aka ce su zo da surori ayoyi 10 suka kasa, sura ɗaya suka kasa, aya ɗaya suka kasa. To sai wani ya zo ya ce yana da abin da mafi ƙur'anin in ka karanta shi kafa ɗaya. Ana walakanta ƙur'ani ne, kafurci ne, wallahi kafurci ne. Ko mutum ya ce ga wani salati ya fi na manzon Allah, wannan kafurci ne, kafurci ne. Kowa ya faɗa kuma ya zama kafiri sai in ya tuba. Abin da ya fito a bakin manzon Allah ya fi duk abin da ya fito a bakin mutanen duniya. Sai yasa ake ce in hadisi ya inganta, in mutum ya karyata ya zama kafiri. To hadisai da suka zo a salatu Ibrahimiya mutawatira ne ma, balagat haddat tawatir, wanda ya karyata ya zama kafiri. Ko ya ce ga wani abu ya fi wannan, kafiri ne. An gane wannan? Saboda haka nan duk wanda ya wata biɗa, ƙauliya ce, fi'iliya ce, ta kai ma ƙaryata Ƙur'ani ko ƙaryata manzon Allah ko ƙaryata musulunci, ta wannan biɗa sunanta mukaffira, biɗan take kafirta mutum. Sai kishiyarta biɗa gairu mukaffira, wadda ba ta kafirtawa, irin su ɗan taron sunan da kuke yi da irin taron auren da kuke a Gwallaga kullun sati. Ta yi biɗa ne, ai manzo Allah bai yi ba. Ƙaramin kawai da kai taso ka jawo ba su. Na'am, muna magana ne akan biɗa gairu mukaffira aka ɗauke wuta. Cewan biɗa wadda ba kafurci ba shine irin ɗan taron suna da irin ɗan taron aure da kuke kullum a Gwallaga ɗin nan. Ko ba gane ba ne? Da irin a ɗan yi tahiya a ɗaga yatsu far haka nan in an gama, in an yi alola a ɗan ɗaga yatsa sama ana kallon sama, irin su taron maulidi. Duk wannan biɗa ne, ba dan kai maulidi ba ce ka zama kafiri ba. Amma ba ku sani, a taron maulidi sukan yi maganganu na kafurci a wurin. Ba mu ce taron ne kafurci ba, maganganun da suke akwai na kafurci.
Dan a taron maulidi ne na ga wani shehi a Ghana ya ce in Allah ya taɓar gaza mu muke gyara masa. Kaga wannan kafiri ne. Wanda ya ce Allah yana taɓar gaza, wannan kafiri ne number one. Ko kuma Allah da mu yake shawara, ko Allah yanke abu sai ya shawara da su. Wannan kafiri ne, bai bai ma Allah iyakan ikonsa ba. Wa ma qadarullaha haqqa qadari, ba su bai ma Allah ikonsa ba. Su bayar ba. Saboda haka taron maulidi bid'a ne. Taron fidda'u bid'a ne. Sadakan uku, sadakan bakwai, sadakan 40, duk bid'a ce. Allah bai yi ba, bai ce ayi ba. Wani sahabi bai yi ba, bai ce ba. Eh? Zikirin ƙasa, zikirin jiha, duk bid'a ce. Kai, a taru ma ai wannan zikirin ma hum hum ana duka, duk bid'ar ce, duk shege ɗari ce. Ba wanda wani sahabi ya taɓa yi. Babu ko ɗaya. Ƴan bid'an Tijjaniya ne suka kirkiro. Ka san abin da yasa suka yi haka? Sun ga Izala tana wa'azin ƙasa, su ma suka kirkiro zikirin ƙasa. Kamar Kirista ne, sun ga musulmi suna zuwa aikin haji, su ma suka kirkiro zuwa aikin haji zuwa Jerusalem. Ko ba haka ba ne? Imitating. Ba imitating ba ne? Da tunda yan ɗariƙu suka ga Izala tana wa'azin ƙasa, a je jiha, a je ƙasa, suna ɗan tara abin da suke tara wajen gwamnonin jihohi, suka ce to su ma zikiri na ƙasa. Su ma wajen su tara ɗan abin da suka tara. A cewa gwamna to fa an zo fa ambatan Allah fa a jihar ka. Eh? Yawwa, wai suna ce masa business of the year. Da ba a yi, ba kwanan suka kirkire shi ba. Da ba sa yi wani zikiri ko na jiha ba a yi, suka kirkiro na ƙasa. A je a taro Abuja a yi ta musu kashi akan hanya. Su tara katti ba bayan gida ba komai, su kwana akan titi, su yi kashi akan titi. Kaga mutum mahaukaci ya sako carbi cakam cakam yana cin goro. Mahaukaci kawai ba gegge daga ƙauye an yayi moshi, an ce masa addini ne. Ya kashe ɗan kuɗin motarsa, ya zo ya kwana a bakin titi, ya yi kashi a bakin titi, ya yi fitsari a titi, a wurga shi a mota ya koma garin, sai wata shekara kuma business of the year an gama. Su kudogen sun je can fada, an sauke su, an ba su brown envelope, brown envelope, Ghana must go. Ci da addini, ya'kuluna biddini, sun ci da addini. Ka san bid'a fa tana da romo. Wallahi in mutum ba mai tsoron Allah ba, wallahi sai yayi bid'a. Saboda akwai romo a ciki. Hatta maulidi ne kaga sun nace, sun nace, wallahi akwai romo. Duk lokacin da maulidi ya zo, za a rubuta takarda ta musamman a kai wa gwamnan jiha. A ce watan nuna son manzon Allah ya yi, kai ma ka nuna. Nunawansa shine tirelan shinkafa, shanu, kuɗi. Manyan su cinye su bar na ƙasan. Kai an gayyato ka daga ƙauyenka, ka zo ka cika baban gida sakwaya da ka kwana a gurin, ko masauki ba baka ba. Su kuma manyan kam an cika jihu da kuɗi. An ci da kai soko, an batar da kai, an kuma ci kuɗi, an sai da kai, an ci kuɗinka. A taro su daga wurare zo cika baban gida sakwaya. Duk wani abin da aka ba su, manyan ne za su cinye. Kamar zamanin manzo Allah, kafin ma haifi manzo Allah ma, gumakan da ake bauta musu, za a je a ɗauko alkaki ne, cincin ne, menene, a zo a saka a gabansu. Masu hidiman sai su cinye. Kai kuma wawa ka kawo, ka ɗauka, ka kawo Allahnka ne. A ga masu cinyewa daban, masu share gurin. Ko kabarin Ɗan Fodiyo da a Sokoto, ba akan kai hatsi gero a saka ba, su wa suke cinyewa? Masu kula da gurin, masu sharan gurin. Ɗan Fodiyo bai ma san an kawo ba, bai ma sani ba, bai kuma yi umarni ba, yana raye, bai ci ai haka ba. Ya ma yi faɗa da irin wannan abubuwan, to amma gashi ana ci da sunansa. Lokacin da muka je ziyara Sokoto, muka je kabarin, muka samu wani jahili, baƙin jahili, suna cewa, "Faɗi maganan ka, shehu na jin ka. Faɗi damuwanka." Na ce, "Ta, wa shehu dan faɗa wa damuwa na? Wai faɗi damuwanka, shehu na ji." Inna lillahi wa inna ilaihi. Lala, akwai shirkan da ya wuce wannan? Shehu ne yake jin damuwar mutane? Shehu lokacin da yake rashi damuwansa wa yake ji? Allahul musta'an. Allah ka tsare mu. To duk wannan bid'ar ce. A taro ana ci jikin kabari, akwai gero, akwai dawa, akwai kuɗi, duk bid'ar ce. Kabarin manzo Allah yake Madina, kana kaiwa kuɗi, kana kaiwa dawa, kana kaiwa wani. In ka je zaka taba mu askar za su kore ka. Amma nan an zo ana ci.
Kai, ka je duk ƙasashen musulmi inda ake bautan kabari, sai ka samu akwai suke ci jikin kabarin. Ka je Morocco, ka je Senegal, ka tafi Masar. Duk inda aka ce ga kabarin wani wanda ake ganin waliyi ne, to akwai masu ci a jikinsa da wannan bid'ar din. Amma kabarin manzo Allah Madina ka ci me? Ai ko dadewa kai kana addu'a ma wani askar ce da Allah yi gaba, ka bar wasu mutane guri, bar yi gaba, za a kore ka. Amma mu nan babu. Allah ya sauwa. Haka bid'a akwai waɗanda take kafirta, akwai da bata kafirtawa. Akwai bidiyoyi da yawa suna nan cikin al'umma. Bidiyoyi da yawa wanda musulunci bai san da wannan abun ba. Musulunci bai san kun a taron auren da kuke yi, zamanin manzo Allah ba yi shi ba. Zamanin manzo Allah ba a taron aure. Wallahi ba a yi. Kai har yanzu a Makka da Madina ba sa taron aure. In kuma akwai alhajin da ya taɓa ce maka ya je aikin haji ya ga ko umura ya ga an yi taron aure, zai gaya maka. Ba sa aure ne? Saboda taron aure ba addini ba ne. Aure kamar ciniki ne. Ni da kai za mu iya ɗaurawa, na baka na karɓa. Kalas. Sai a faɗa abu da ba a faɗi sadaki. Amma ku a gayyato wani, a gayyato wani, a zo a kawo goro, a kawo maroƙa, a kawo makaɗa, wasu taso daga garuruwa, wai dai zo shaidan ɗaurin aure. Shaida. A zo ana ta accident ma a hanya ana mutuwa. Wai ya taso daga Kano, wai ya zo Bauchi, wai shaidan ɗaurin aure. Wai ya gayyato ka? Ba kai ne mai bayarwa ba, ba kai ne mai karɓa ba. To a gayyan gidan uwarwa me ka zo yi? Shaida. Bauchi ba mai shaida? Duk Bauchi ba mai shaida? Ko ka tashi daga Bauchi ka je Kano, duk Kano ba mai shaida? Kai, wato wani abu ma ba jahilci ne wai mutane ka tutu ba. Ni kun taɓa gani a wajen taron ɗaurin aure, kuna gani na? Aikin banza ne, bana zuwa. Ka taɓa gani a wajen taron ɗaurin aure? To ni duba littafi ma yaushe dai bani je wani aikin banza. Ina kallon leke-leken littafi na je wajen taron banza wanda manzo Allah bai yi ba, bai ci ayi ba. In bata wa kaina lokaci. In je ne me? Wani abun jahilci, wani abun rashin aikin yi. Ka tashi daga nan ka tafi Kano ka je shaidan ɗaurin aure? Ko ka tafi Borno, ko ka tafi Jos, ko ya so daga can wajen ɗaurin aure. Abin da aka ce walima aka ce ai ita ce sunna. Kuma walima a wurin mai garin mai ɗaurin auren ake yi, ba wani gari ba. Ba buƙatar sai ka yi tafiya. Kuma mutane sun ɗauki abubuwa sun ɗora ma kansu. Sun ɗora ma kansu. Ka je ma a sace kai zuwa hanya ne da yadda babu tsaro ɗin nan. A je a ga an kawo miliyan kaza kuma an ɗora muku wani jan aiki kenan. A yanzu tafiya an ba ta zama dole ba, ba a yin ta. Dama manzo Allah ya kira fitina tafiya musiba. Yana manzo Allah ce tafiya nau'i ne na musiba, na fitina. In ka je ka samu bukatun ka ba, in ma ka koma garinku. Wallahi yanzu tafiya an ba ta zama dole ba, kar ka yi ta. Saboda babu amnu a hanyoyin mun nan. Ana sace ka yanzu, ba kai din ba ma da aka sace, iyalanka ma sun shiga halin kaka na kai. Inda mai kai ne mai dan kawo musu abinci, to yanzu babu. Yanzu in kana da wani kaddara ma shine da a sayar a kai musu. A sayar a kai musu. Muhammad ɗin nan wanda ya taba zama a asibiti na din da yake Abuja. Wani ne ba aka kama fa a wajen Zamfara. Suka faɗi kuɗin da za a bayar. Aka tara kuɗin da haka da haka aka tara da taimako a masallaci Abuja. Aka bashi zai kai. A hanyar kaiwan shi ba suka sace shi. Suka sace shi. Aka kai shi jeji, sun yi tun da magariba suke tafiya kusan har kusan wayan gari ba kafin a je inda depot su tukunna. Suka je suka ɗaure shi tam. Ba sallah, ba wanka, ba kwana da kwanaki. Da Allah ya kawo masa mafita, ka san Allah, Allah ka in yi Allah ya sa maka mafita fa, wallahi sai ka fita ba. Ko ka bar Bauchi ba sai ka dawo ba. Allah ba Allah ne ba. Ko ba ku yadda ba ne? Da Allah ya sa masa mafita wata rana, an tsayar da yara guda biyu ne masu gadinsa. Ka san ba za su ɗaure kudu su tafi ba ne, akwai mai gadinka. Har a zo ana ciniki da za a kawo. Suka ɗaure shi tam, akwai yara guda biyu matasa 'yan Fulani suna gadinsa. Kowanne da katuwar sanda. Dama masu bindiga su sukan je kamowa ne. Wanda bai da bindiga sanda ake bashi ya zama jiran ka, in ka tashi ya rafke ka. Shikenan, ya ce da Allah, shi yake gamu, ya ce da Allah ya sanya masa fita ranar da daddare, sai suka yi bacci kusa da shi. Ya leƙa ya ji har gwarti suke yi. Allah ya taimake shi. Yana ta motsa hannunsa, yana ta motsa hannunsa, yana ta motsawa. Hannun da yana masa ciwo ne, ya warware igiya. Da ya warware igiya, Sai ya ɗauki sandan, ya samu ɗaya a kai, ya rabke shi, ya samu ɗayan ya rabke shi, ya tabbatar da ya fasa musu kai ba motsi. To sai kama hanya kuma. Bai san inda yake tafiya ba, yana tafiya, in ya ji motsi ya kwanta, in ya ji motsi ya kwanta, kafin wayan gari ya zo bakin titi. Ka ji tsiransa kenan. Kaga ta yadda ya tsira kenan. Ta yadda ya tsira kenan, Muhammad Burgel. Ga matarsa ma ta zo gidana nan da za ta je ta'aziyya, ga ta nan ta kwana da 'ya'yansa. To ka duba. An kama ne, ya kai kuɗi ne, wasu suka ce ga inda zai kai, je shi ma aka kama shi. To kuma irin wani ka riƙa tafiya? Tafiya ya zama dole. In ba zama dole kar ka yi tafiya. Ka rufa ma kanka asiri. In fitina ta zo gudunta ake yi. Gudunta ake yi. In kaddara ya sa kuma ta kama wannan ba da sai a roƙi Allah. Yawwa. Allah ya sauwaƙa. Allah ya sauwaƙa. A taƙaice bid'a akwai mukaffira, akwai gairu mukaffira. To sai mu je rabe-raben da 'yan bid'a suka istilahat ɗinsu. Su wurinsu akwai bid'a hasana, akwai bid'a sayyi'a. To masu wannan kashe-kashen istilahi ne na 'yan bid'a. Wai akwai bid'a kyakkyawa, akwai bid'a mummuna. A'a, a musulunci babu bid'a kyakkyawa. In dai ta zama bid'a, mummuna ce. Ka san misalin da suke bayarwa? Tara Qur'ani, tara hadisai, sa 'ya'ya, yin wasalli, ko gane ba ne, irin su tajwidi, irin su gina makaranta, irin su fanka a masallaci, irin su lala, waɗannan bid'a ne. Qur'ani wa ya tara? Abubakar. Dawa kuma? Uthman. Manzo Allah ne ya ce akan su? Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Manzo ya ce ku bi sunnata, in ba ku sunnata ku bi sunnan kalifofi na, su Abubakar, su Umar, su Usmanu. To Abu da Abubakar shine kace ka kira shi ma bid'a? Ai jahilci ne ma ka kira mun suka yi bid'a, balle ma ka ce kyakkyawa. Jahilci ne ma ka kira shi bid'a, ba bid'a ba ne, addini ne. To abin da muke fama da yan bid'a kenan. Abin da ba bid'an ba su kira shi bid'a kuma su nema masa mafita, su ce wai kyakkyawa ce, saboda sun san abin da Abubakar ne ba za su ce mummuna ba, sai ce to bid'a ne kyakkyawa. To ba ma bid'a ba ne, sunna ce ta sahabbai, zaka bai zama bid'a ba. Yawa, tara Qur'ani kuma abu ne mai kyau, masa wasalli abu ne mai kyau, bai wuce, bai fita cikin masalihul mursala. Duk wannan mun yi bayani. To haka nan duk abin da yan bid'a suke kiransa bid'a kyakkyawa, to dama ba ma bid'a ba ne. Yanzu fanka a masallaci da suke ce ai bid'a ne, amma bid'a kyakkyawa. Wa ce fanka a masallaci addini ne ma? Ai ka kira fanka a masallaci addini ma ya nuna kai jahili ne, bakin jahili. Wa ya sa fanka a masallaci ce maka fankan addini ne? Balle a kwatanta shi masallacin da kai da fanka da wanda bai da fanka, ka gaya mana bambancin lada. Inda addini ya samu bambancin lada. Yanzu misali da kai ka sallah a masallacin mu da fanka, wani ya je a masallaci ba fanka, me bambancin ladan ku? Yanzu muka yi sallah a masallaci da babu fanka, me a ciki? Fanka a masallaci ba ibada ba ne, kafir a masallaci ba ibada ba ne, makiro a masallaci ba ibada ba ne, ci gaba ne na zamani. Iyakar ta kenan. Antum a'lamu bi umuri dunyakum, haka manzo Allah ya faɗa. Ba addini ba ne. Abu bai zama bid'a sai in ya zama addini, ana so a samu lada. Yau da maulidi sun ce mana ba addini ba ne, sharholiyar su suke yi da iskancin su, to ba za mu kira shi bid'a ba ma mu. Ba yanzu kana yan bori kana ji muna kiransu yan bid'a, mawaka muna kiransu yan bid'a, yan caca muna kiransu yan bid'a. Me yasa ba mu kiransu bid'a? Yan shaye-shaye muna kiransu yan bid'a. Me yasa ba mu kiransu bid'a? Ba sai addini ba ne, iskancin su kawai suke yi. Kuma wannan sabo ne, sabo ko ya san sabo. Amma yan bid'a ba sa bambance tsakanin sabon Allah da bid'a. Sun zo sun bata mana addini, sun cuda mana, har an kasa bambance tsakanin me bid'a me sabon Allah. Akwai bambanci tsakanin sabo na zahiri da bid'a, akwai bambanci. Shan giya, caca, zina, ƙarya, wannan duk sabon Allah ne, ba bid'a ba ne. Ya kamata mu bambance. Bid'a sai in ka kira abu addini kuma kana yi da ka samu lada, da niyan ka samu lada, amma Allah bai ci ayi ba, manzo Allah bai ci ayi ba, to kai ƙari ya zama bid'a. Amma yan bid'a sun kasa gane wannan, suna ta rikita mutane. Ai bid'a akwai sayyi'a, akwai hasana. Ba wata bid'a hasana, duk sayyi'a ce. Duk abin da ya kaji bid'a ne to mummuna ne. Abin da kuma ka kira shi bid'a hasana din kyakkyawa, to dama mu a wurin ma ba bid'a ba ne. An fahimci wannan? Akwai Izzuddin bin Abdussalam, akwai wani istilahi da ya kawo bai da magabaci a kansa, kuma 'yan bid'a sun ɗauke suna ta yaɗawa da shi. Ina jin Imamu Nawawi ma ya ruwaito shi.
Imam Nawawi ma ya rawaito wanda ya sharhin Muslim. Me shi cewa yake yi? Albid'atu, yana cewa biɗa tutabbaq ala al-ahkam at-taklifiyya al-khamsa: wajibun, mandubun, Muharram, makruh, mubah. Ba suna ahkamul taklifiyya al-khamsa ba? To ya ce biɗa ma za ta iya zama haka. Wai akwai biɗan da yin ta wajiba ce, akwai yin ta manduba ne, akwai wata yin ta maharamun ne, akwai wata yin ta makaruhi ne, akwai wata yin ta kuma mubahun ne, halal ne. To bai da magabaci a nan, bai da magabaci. Amma yan biɗa kai suna ta reference da shi da yawa fa. Su yan biɗa sun bata kan wannan, wanda ba sa kan manhaji Ahlus sunna sun bata, musamman yan biɗa waɗanda suke dangana kan zuwa ga sunna, ba su wanci sunna ba, su ma suna ɗaukan wannan cewa aka kama takalifiya din zai shiga biɗa. Akwai biɗan da yin ta wajibi ne. Sai su ba da misali kaman yin wasallin Qur'ani, don saboda mutane ba za su iya karanta Qur'ani ba sai an musu wasalli, to wannan yin biɗan wajibi ce. Ko ba gane ba ne? Akwai biɗan da yin take muharram ne, ita ce wata saba musulunci. Gwargwado da waɗannan akamu ne haka zaka suka kasata, ba magabaci akan wannan. Hatta Ibrahim Inyas bai da wannan takasimin ba. Shi bai Ibrahim Inyas bai da ma, ya ce dukkan biɗa bata ce. Haka Ibrahim Inyas ya faɗa, ya ce dukkan biɗa bata ne. Ka duba littafin sa, menene, Raf'ul Malam, Tabsiratul Anam kai, fi anna al-ilma huwa al-imam. Ka duba shi ma ya ce bai da ba. Har ma yake ce makarantun nan da aka kira su biɗa, bai kira su biɗa ba. Ya saba wa ra'sul jarima. Eh, wani ya zo ya tabar da mutane yana ta karkasa biɗa kaza kaza, amma Ibrahim ya ce ba hujja, ba dalili kasa biɗa, tunda manzo ya ce kullu bidatin dalala, tana na kullu bidatin dalala. Kaga yayi gaskiya, tunda manzo ya amfani da lafzul umum, ya ce kullu biɗa, kowace biɗa bata ne. Yace wani kuma ya zo ya ce akwai kakasa ta, Ibrahim ya ce sam sam. To kaga nan ai mun dace da shi ko? Mun dace. Haka na abin da Izzuddin bin Abdussalam yayi ba daidai ba ne, ya saba wa magabata kuma bai da hujja akai, bai da hujja. Wannan istilahi nasa istilahi ne bacecce bacecce, Allah ya sauwaka. To a taƙaice mun faɗi karkasuwan shirka kashi biyu, mun faɗi karkasuwan kafirci, karkasuwan nifaki, karkasuwan zalunci, karkasuwan biɗa. Idan muka zo daga baya, da mu zo da suke kasa ta wai zuwa adiya, ibadiyya, tarkiya, fi'iliya, itiqadiyya. Da mu zo duk wani islahi ne, da mu ga wanne ya dace, wanne ne bai dace ba insha Allah, wanne ne ya dace da maganganun magabata, wanne ne saba insha Allah, sai mun zo daga baya. Akwai mai tambaya ɗaya biyu saboda time akan abin da muka faɗa, wani bai gane wani abu ba. Bismillah. Alaikum assalam. Shi Sheikh Ibrahim Inyass a cikin wannan littafin har ƙalubale yayi, ya ce a duk wanda ke gani akwai biɗa mai kyau ya kawo masa. Haka Ibrahim ya ƙalubale kuma ba su kawo ba, amma kuma magoya ba su yanzu suna nan suna ta faɗa akan magana karkasa biɗa din. Sun yadda a kasa ta. Ah, ai wato in kana karatu zaka sha mamaki. Wala idan ba yan ɗariƙa ba, hatta yan shi'a yanzu, in kana karanta littattafan yan shi'a na can, in kana auna su da na yanzu, wala ga suna da bambanci a wurare da yawa. Haka nan 'yan sufaye na da can, in kana auna su sufayen yanzu, wala ga bambanci da yawa. Za ga inda son zuciya ya shiga sosai a na zamanin nan. Wallahi za ga na zamanin nan yanzu, dubi 'yan shi'a na can, ba sa inkarin kasancewan Anas bin Malik, ba sa inkarin samuwansa. Amma 'yan shi'an yau akwai da suke inkari, suka ce ba a yi shi ba ma, tatsuniya ne. Suka ce ba a yi shi ba, tatsuniya ne. Akwai sufaye na can baya wanda suke zamani da Ibn Taymiyyah, sun yarda Ibn Taymiyyah malami ne, wasu ma suna da reference da rubuce-rubucensa. Amma 'yan bidi'an yau, sufayen yau, me suke masa? Mu musamman wannan three idiot ɗin na garin nan, zagin sa ma suke yi, zagin sa ma suke yi, zagin sa ma suke, su ce masa jahili, ce za su yi muƙabala da shi. Da Ibn Taymiyyah da aka yi muƙabala? Ibn Taymiyyah fa ya rubuta littafi da sama da 500. Shehin Kurasul Jarima nawa ya rubuta? Shi wanda ya karanta da kai, malamin kama, nawa ya rubuta?
Wato karantawa ta zama tsageranci ko rashin kunya. Ibn Taymiyyah da ku ce masa jahili, ko almajinsa Ibn al-Qayyim da ku tuna waɗannan three idiot ɗin na makula su ma wani ɓata lokaci ne. Wani ya tambayin yawa wani, bismillah. Yawa, eh, cewan anguwanku ya gayyace ka ne kuma baka je ba. Ehe, yan bid'a suka jagoranci ɗaurin auren, ya samu da kuke sallah tare da su, shi ya ji haushi, me yasa baka je ba? Shi Ahlus sunna ne, ya kamata kai ka je, amma kai baka je ba, yan bid'a sun je. Mene kai kamata ka ce ka daura auren, gashi yan bid'a sun abun nan. To kenan yanzu tunda ya kira ka wannan taron bid'an baka je ba, a sakamakon haka yanzu tunda yan bid'a sun je su, yanzu kenan yan bid'a su ne daidai ko? Yanzu kenan dai ya haɗuwa ma a yaƙe ka, ko ba haka ba ne? Da kaga wannan shine tsaban son zuciya, wannan shine tsaban son zuciya. Kaga ya ci abun mutum abin da ba addini ba, bai je ba, yan bidiya da masu abin da suke nema kenan, sun je sun taru sun yi. To kai da baka je ba kuma yanzu kai ne abun zargi, yanzu kai ne bacacce, yanzu kai ne mai laifi. Allah sauka, Allah rabu da wannan son zuciya, da son zuciya. Kaga wannan taron daurin aure, da Allah ku daina zuwa, kuna bata kanku lokaci. Da Allah ku daina zuwa. Na baka na karɓa, gashe da an wuce wannan. Ko ku gane ba ne? Da Allah ku daina zuwa taron daurin auren nan. In kai ɗalibi na ne na hakika, da Allah ka daina zuwa taron daurin aure. In baka ɗalibi na na hakika, ba jebu ba. In kai jebu ne kuma ka je kai tai. Amma in kai zaka karɓa, bari muku bayani, in kai zaka karɓa ko zaka bayar, to in sun je sun tara ba ruwanka, kai ba za ka je don tara ba ne, ka je ne don ka karɓa ko don ka bayar. Amma kada kuma a ce kai za ka riƙa gayyatar mutane ko a gayyace ka ka zama ɗan inna rididi, gayyan soɗi, ba ruwanka da wannan. Amma in kai za ka bayar ko za ka karɓa, ka je. In sun tara duk duniya ba ruwanka, kai ba kai ka tara ba, ba kuma ka je don taron ba ne, ka je don ka wakilci mai auren ka karɓa masa ko kuma ka bayar. Don sun je sun tara dauran auren ba ruwanka. Ba gani yanzu a can Gwallagan wani lokacin wanda ba musulmi ba ma suna zuwa, wanda ba musulmi ana gayyato su. Idan wani janar zai aure ko zai aurar da yarsa, yana da abokansa janar na janar waɗanda su ba musulmi ba, su ma za su zo. Ba abin da aka kenan a masallacin Sultan Bello aka tada rikici ba ne wata shekara, kun manta ne akan irin wannan? Duk abin da an kauce ma shari'a ya samu matsala. Duk kauce ma shari'a ya kawo wannan son a sani, iya yi, iya yi. Yanzu ma ana so a nuna kai mai jama'a ne, to a gani a taron auren aure ko a mutuwanka, ko ba ka ba ne? Son a sani. Sabon manzo Allah nawa suke aure manzo Allah ma bai sani ba. Ga Jabir, ka duba kusancin Jabir dai da manzon Allah, kullun a bayansa yake sallah. Jabir ya aure, manzon Allah bai sani ba. Da Jabir ya zo ya je yana kanshin turare na angwaye, a lokacin akwai wani turare ango yake saka shi. Sai manzo Allah yake cewa Jabir, kai aure ne? Yace na yi. Kai aure? Eh. Budurwa ka aura ko bazawara? Yace bazawara. To me yasa baka aure budurwa ba, kai mata dariya ta maka dariya? Sai ce ya Rasulullah, an kashe babana tare da kai a Uhudu, Abdullah an kashe shi, ya bar ni da ƴan uwana mata, ni nake kula da su. In naje na auro yarinya kamar su, wa zai tarbiyan wani? Sai sa na auri bazawara. Manzo Allah ce Allah ya ma albarka, kai daidai. To amma point din mu a nan, ya kai Jabir aure bai sani, manzo Allah bai sani ba. In ana taron aure, wa ya fi cancanta ya zo wajen taron auren? Manzo Allah ko? To manzo Allah bai ma san an yi ba. Abdurrahman bin Auf ya yi aure, manzo Allah ma bai ma sani ba a Madina. Sahabbai da yawa sai an gaya masa. Amma kai ka ce dole an yi taron aure, an yi taron daurin aure, an zo da goro, an zo da minti, an zo da maroka, an zo da yan ɗaukan hoto, ana ta ɗaukan hoto, ana saba mu Allah akai. Kuma ku ce kuna son auren ya albarka. Kuna son auren ya albarka, kun saba ma Allah wurin. Mutane suna kyaman bin sunna, sun fi so su gamsar da mutane. Dan suna kyaman sunnan manzon Allah. Kuma wai musulmi, musulmi ji kyaman sunnan manzon Allah? Musulmi? To wai abin koyinka? Wa aka aiko maka? Waye annabinka? Waye manzonka? Waye a cikin kabari za a tambaye ka shi? Man nabiyuka? Waye? Shehinka? Shehunka nabiyunka ne? Nabiyuka ne?
Limamin anguwanka mai ɗaura auren nabiyuka ne, annabinka ne? Wallahi mutane ba san matsayin manzon Allah ba, shine kawai. Wallahi ya za ba san matsayin manzon Allah, wallahi sauka. Da aka taron ɗaurin aure ba addini ba ne. Hatta littafin fiqh na Maliki da kuke magana cewa suka yi shaidu biyu. Ko ba shaidu biyu suka ce ba? To ina kuka samu ku tara mutane anguwa? Ku zo ku cika mutane anguwa, kuna ta share anguwa, kuna ɗaukar hotuna. Ina kuka samu? Kuna ta wahalar da mutane. Wani ma ya zo yana maka kwaram, wallahi malam dan aure da diyata, wallahi ba ni da goro. Eh, waƙa bashi kuɗi ke je sai goro. Nace to wa dora maka? Wa dora maka sayan goro? Wa dora maka tara mutane haka ba su goro? Ka je ka shiryo bidiyon ka, ka zo mun kwaram, ɗauki kuɗin baka ko? Da yawan su koran su nake yi. Ko yanzu na so zakai, wallahi malam dan yi aure rana kaza ga watan kaza, wallahi ba da na goro. Goro? Goro sunan gidan waye? Akan bata haka zo kana kwaram kana roƙo abin da Allah bai dora maka ba, manzo Allah ka zo kana roƙo, ka zo da mutuncinka. Wani ya zo ce maka wallahi malam da ya aure na bani da na kati. Oh, kati. Kati ba. Wanda in an gama zuwa yadda shi a sharan nan. Almubazzaranci shine boy ka bashi kuɗi je sai kati. In an gama kuma zubar da shara, wataƙila ma da sunan Allah jiki. Akwai bismillah a jiki. Ka bashi an gama an ji an yar. Kai, Allah karɓa mu da jahilci. Wala duk jahilci ayi da wannan. Wace kai wannan katin? Da wa kake koyi? Wai katin da wa kake koyi? Katin fa a rayuwar mu ma ka kirkiro shi. A rayuwar mu aka kirkiro da wannan kati ɗin nan. Shekara 40 da ya wuce ba a wannan katin tsiyar, ba a yi. Suna kwaram da shi. Ah, to ai in kai katin shine da ja biyo dan siyasa wane ranar dauna shi kuma ya ɗauko nasu contribution ya bayar. Ai kwaram ne, ai barna ne kan barna. Allah ya sauwaka. A gurguje malam, time. Maganar daurin aure, maganar suna.
Wanne ne ya fi laifi ne tsakanin yi a ƙofar gida da kuma wanda suke yin sa a masallacin nan ne?
A'a, ai na masallaci ai fi laifi. Domin a masallaci suna mai da shi abun a gane cewa kamar addini ne. Amma da kai ƙofar gidanka ai da dan dama dama, a masallaci duk sati sai kun taru, ko ya aure a ce a kai masallaci. Haka yake a zamanin manzo Allah. Ai ta ɗaukan hotuna cikin masallaci. An mai da masallaci kamar kasuwa. Masallaci na manzo Allah ce an yi shi ne don karatun Qur'ani da sallah. Haka aka yi masallaci ambaton Allah, ba wani abu ba bayan wannan. Amma masallaci kowa ta yi, kowa ta yi kamar daurin aure masallaci. Yanzu da mun sunnanta wannan bid'ar, da yanzu aka yi mun dace mun yau da mun sanar. Ku zo gobe Asabar akwai daurin aure a nan, ko ranar a masallaci. Ta yanzu da ɗakin Ka'aba da kuke zuwa aikin haji, da an mai da shi wajen daurin aure da kenan. Da na Madina da an mai da wajen daurin aure ya kenan. Amma da ke sallan janaza addini na ibada ne, duk sallan da aka yi aka ce sallu alal amwat in suna da yawa. In mutum biyu ne, sallu alal mayyitaini. Zaka ji an sanar an yi sallah, kowane alhaji yadda yake sai ya miƙe kawai sallah. Amma ɗaurin aure, ka ta wajen a ɗakin Ka'aba ce da ɗaura aure, ɗaura. Allah, Allah, Allah karama.
Yawa yanzu ahalus sunna masu ƙaryar sunna sun
Eh. Ahli suna masu ƙaryan sunna.
A cikin masallaci wallahi.
A, amma ko ga ba muna gani ba ne. Su yanzu ma sai ka yi rijista ma, akwai certificate ma da suke bayarwa, suna samun income. Revenue. Wa ba revenue suke samu ba ne? Revenue. Sai an biya, sai ka biya. Ko ba sai an biya ba ne? Ci da addini, za ka suke ta yi. In kai kai magana kuma suna tura bidiya su tsaye da sunna. A Allah ji kan wani a Sokoto. Ya ce a iqamatin naira. Eh, ko Izalatus Sunna. Allah sawwaka. Allah karɓa mu da abin da mu tura sunna, mu raya wani abu daban. Wallahi waɗannan abubuwan da suke duk Allah da tambaye su. Wallahi musamman mai addini, ka ji tsoron yin abin da ba sunna ba, ka gina mutane akai, ka mutu ka bari ana yi. Wallahi ka shiga uku. Man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Haka maza duk wanda ya ta sunnata wata sunna mummuna wanda ba musulunci take ba, yana da laifinta, wanda ya koyi da shi yana har tashin kiyama ana sa maka laifi. Haka kar ka yadda ka mutu ka kirkiro wata bid'a a musulunci, kar ka yadda. A gurguje, time. Mabiya yan bid'a.
Shi ne su riƙa bibiyan kalamansu, su riƙa ganin
Nan ya ma kamata ya zama malami.
A to.
Kaman kwanan nan akwai wani mai
To ai albishirinka, waɗanda su ma suke iddiyayin suna, akwai waɗanda bai kamata a riƙe su a matsayin malamai ba. Ɗazun nan kafin na shigo nan, wani ya turo mu wajen wani ɗan gargajiyan izalan Jos, wani ɗan Kano, wani ɗan comedy, ɗan Zaria ne, wani ɗan comedy, waye na ɗan comedy, waye ne sunansa ne, ban san shi dai. Cewa yake yi, ni ban janye a magana ta ba. Ni abin da na janye kawai zagin da na yi. To amma ni ya ce duk duniya nan ba mai gamsar da ni cewa iyayen manzo Allah suna wuta. Ce duk duniya nan. To kaga nan na ce ba mai gamsar da kai. Dama ai mai gamsar da kai shine wane ne? Manzon Allah. To kai kuma baka yarda da hadisin sa ba. To wai sai gamsar da kai? Ba wanda ya sai gamsar da kai. Wallahi nace ka faɗi gaskiya. Ba wanda ya sai gamsar da kai. Tunda ba mai wuta ba mai aljanna. Mu ba mu san kai wani wuta ba, balle iyayen manzon Allah ba mu isa ba ma. Wani ma ordinary person, common man ba mu isa ba. To me ba da labarin wannan yana wutan, wannan yana da kai, baka gaskata shi ba, baka gamsu da shi ba, baka gamsu da maganarsa ba, to waye da gamsar da kai? Babu. Kaga ka faɗi gaskiya. Kuma wannan malami ne a tafiyan izalan Jos. Ai ya san hadisi ne na manzo Allah, ya sani. Bai isa kuma ya karyata hadisin ba, ya sani. Nace to kai ka faɗi gaskiya, wallahi malam ka faɗi gaskiya. To wannan ya cancanci ka saurare shi karanta da kai da wani abu wanda hadisin manzo Allah ba zai iya gamsar da shi ba, maganar manzo Allah ba za ta gamsar da shi ba. Shi kawai maganar mutane na duniya ne wanda yake so ya gamsar. Har ma cewa yake yi, da Allah ku daina mana kuɗin goro, kuna ce mu wahabiyawa, mu ba mu zuwa yake gamsar. Yan bid'a, yan bid'a. Wala kake faɗa, ku daina mana kuɗin goro, kuna ce mana wahabiyawa, suna ce iya manzo Allah suna, ku cire mu, mu ba mu cikin su. To kaga duk maganan da yake yi yana so ya gamsar da yan bid'a, yan maja, yan uwansa. Dama maganar su yake jin tsoro ba Allah ba. Da ya matsa gaba kaɗan sai wata magana ta jahilci, ya ce to in za ku zarge mu, ku zargi Shankiti, muna a maganarsa muka ɗauko. Ya Allah, yanzu mai ilimi ne idan ka maka magana da Shankiti annabi ne? Mu ɗauki maganar Shankiti mun jiwa ta da manzon Allah, da Allah wani mai hankali zai da wani baballe mai ilimi? Shankiti ba ɗan Murtaniya. Shankiti ɗan Murtaniya. Mu bar maganar annabi mu ɗauki tasa, kuma ya gina ta bisa tawili da son zuciya nasa, ya bar hadisin manzon Allah, kuma mu bar hadisin manzon Allah mu ɗauki maganar Shankiti ko? Ka mana adalci, ka yi wa musulunci adalci. Abin da kai ko ka ce mana hadisin bai inganta ba, sai mu saurare ka. Tunda bai inganta ba, a dangana zuwa ga manzon Allah ma haramun ne. To kun kasa tabbatar cewa bai inganta, kun kasa. Sai tawili he kame kame. To mu ba wanda ya isa duk duniyar nan ya sa mu ƙaryata manzon Allah dan tawili su ko son zuciyarsa ko ra'ayinsa, babu shi. Don ba mu da abin da mu je mu gaya ma Allah mu ƙaryata manzon Allah dan ra'ayinmu ko ganin daman mu ko a'a son zuciya, wala ba mu haka ba, ba mu da hujja. Saboda haka akwai malaman da bai kamata a saurare su ba ma. Yawwa, balle abin nan. Time. Allah, time yana da akwai haƙuri, time. Time. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر الإخوة، معاشر الأحبة، كما سبق في كلامنا أو في كلامي أن الكفر ينقسم إلى قسمين: كفر أكبر وكفر أصغر. وكذلك الشرك، الشرك ينقسم إلى قسمين، أي يتنوع إلى نوعين: شرك أكبر وشرك أصغر. والشرك الأكبر يخرج من الملة ويخرج صاحبه من الملة، والشرك الأصغر لا يخرج صاحبه من الملة. وكذلك الظلم، الظلم ظلمان، أي ينقسم الظلم إلى قسمين: ظلم أكبر وظلم أصغر. والظلم الأكبر يخرج من الملة، والظلم الأصغر لا يخرج من الملة، وهو ظلم الناس أنفسهم أو بعضهم بعضا، أو ظلم الإنسان لنفسه.
وكذلك النفاق ينقسم إلى قسمين: نفاق أكبر ونفاق أصغر، أي نفاق اعتقادي ونفاق عملي. والنفاق الاعتقادي هو الذي يخرج صاحبه من الملة، والكفر العملي لا يخرج صاحبه من الملة، وهو يتمثل في قول النبي صلى الله عليه وسلم: علامة المنافق ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. هذا هو النفاق العملي، لا يخرج صاحبه من الملة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الله أمرنا أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، نعود إلى حديثنا معاشر المسلمين. كما سبق أن النفاق ينقسم إلى قسمين: نفاق أكبر ونفاق أصغر. ونفاق الأكبر هو نفاق الاعتقادي ويخرج صاحبه من الملة، والنفاق العملي لا يخرج صاحبه من الملة. وكذلك الظلم ينقسم إلى قسمين. هذه الأقسام فيها اصطلاحات. وإذا تركنا باب البدعة، البدعة لها اصطلاحات، اصطلاحات صحيحة ومطابقة لكتاب الله ولسنة نبيه صلى الله عليه وسلم ولأقوال السلف الصالح أو الصالحون، أقوال السلف الصالح أو أقوال السلف الصالحين، في أن البدعة تنقسم إلى قسمين: بدعة مكفرة وبدعة غير مكفرة. والبدعة المكفرة هي التي تخرج صاحبها من الملة ويصير كافرا مرتدا عن الإسلام. وأما البدعة غير مكفرة لا تخرج صاحبها من الملة ولا يكون كافرا، بل يكون عاصيا، يكون عاصيا بالله ولرسوله. إذن تقسيم البدعة إلى سيئة وحسنة تقسيم بدعي لا أصل له وليس بصحيح. تقسيم البدعة إلى سيئة وحسنة، بل كل بدعة سيئة، كل بدعة سيئة. لماذا؟ لقول النبي صلى الله عليه وسلم: كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. لم يفرق بين سيئة وحسنة، بل كل البدع سيئة، جميع المبتدعات سيئة لا حسنة فيها. حتى الشيخ إبراهيم إنياسي الكولخي لن يوافق هؤلاء الذين ينقسمون البدع إلى أقسام، لم يوافقهم، لم يوافقهم، بل قال: كل بدعة ضلالة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. لم يفرقها إلى سيئة وحسنة أو إلى تقسيمات الخمسة، أي الأحكام التكليفية الخمسة: الواجبة، المندوبة، المحرمة، المكروهة، والمباحة، أو والمباحة. لا، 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 لا. هذا التقسيم تقسيم بدعي لا أصل له، لا أصل له في الدين، إنما هو أمر مخترع ومبتدع من لدى أهل البدع. نعوذ بالله من شرورهم. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك المتقين. أقيموا الصلاة يرحمكم الله.